نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba na wannan gari na Rabi, mai gidana wanda nake ambatansa da His Royal Highness, my king, my life, my blood, Justice Aliyu bin Idris, a da yake Solicitor General, Ministry of Justice, amma yanzu ba Solicitor General ba ne, High Court Judge ne yanzu. Malam Gana, Malam Gana ba zan ce mishi wa ba, ƙani ne mun, ɗan uwana ne. Malam Gana ɗan uwana ne, ya sani. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya masa albarka, ya saka da alkhairi. Media da suke gabana karkab ɗinsu, iyaye na 'yan agaji, ƙannena da yayuna 'yan agaji da suke cikin wannan hall ɗin, malamai da suka zo lungu-lungu, sako-sako don tabbatar da wannan walima na Abubakar Musaddiq, da dukkanin wanda muka kasance a cikin wannan hall ɗin, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina neman wata alfarma don Allah a cikin garin na Rabi, wataƙila Allah zai sa in sake dawowa. Amma alfarman da nake nema shine idan aka bani haɗin kai aka yi shiru. Duk wanda su ba sai kin ce musu don Allah ba, ni na yi imani da Allah, duk wata mata da ke nan tsoron Allah ne kawo ta nan. Ba wanda zai ce miki don Allah, in kin san Allah na san zaki fito da almajirai ne a nan gurin. Idan kama an ce miki don Allah ɓata lokaci ne, don na san wannan taron don Allah muka yi shi. Saboda haka alfarman da za mu yi wa kawunan mu baki ɗaya shine mu yi shiru. Wannan zai taimaka mana baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin shiru. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannuna wajen faɗan daidai, ya raba ni da faɗan ba daidai ba. Ya taimake ni cikin abin da zan faɗa ya zame mana alkhairi ba sharri ba. Ya buɗa mana ƙwaƙwalwar fahimta da ganewa, ya zama silan gyara ayyukanmu na yau da kullum. Ina sake tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya wa 'ya'yanmu albarka, ya wa mazajenmu albarka, ya wa al'umma baki ɗaya albarka. Masifu da muke fuskanta, musamman na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. 'Ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, madugo, zinace-zinace, 'ya'yanmu masu sara suka, 'ya'yanmu masu sace-sace, Allah ya shirya mana da su ya musu albarka. Barazanar da muke samu na damina, Allah subhanahu wataala ya bamu mai albarka. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Wanda muke da matsalolin auratayya, Allah Ubangiji ya gyara mana ya zauna da mu lafiya. ‘Ya'yanmu da ba su yi aure ba, da mazajen, Allah ya ba wa matayen mazajen aure na gari, ya ba wa mazajen matayen aure na gari. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Sana'o'inmu Allah ya buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Wannan dalili cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa na zaƙulo wannan topic ɗin mai suna kyautatawa. Topic ɗin kenan, kyautatawa. Muna ganewa? Abin da ya sa na ɗauki wannan topic ɗin na kyautatawa, kyautatawa yana daga cikin abin da muka yi samu ƙarancinsa, wanda duk wata masifa da yake samun mu na yau da kullum, saboda wannan matsala ce ta kyautatawa. Wannan mic ɗin yau sai hankali. A takbir! Allah ya mana albarka. Bari mu gani matan na Rabia suke, za a yi shiru ko ba za a yi ba, bari mu ga ikon Allah. Domin ana cewa a yi shiru ma wata yanzu take ji ta fara surutu.
Idan ba zai ba, abinda malam ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, za mu tashi sai mu yi addu'a mu tashi, ba dole ai. Kamar yadda nake faɗa, topic ɗinmu yau akan kyautatawa ne. Muna ganewa? Allah subhanahu wata'ala yana cewa kuntum khairan ummatan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma, ko al'umma da mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Mun bambanta da duk wata al'umma da Allah subhanahu wataala ya sanya a doron ƙasa, domin mu ne al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa muka bambanta. A cikin wannan yanayi, in aka ce miki kyautatawa, kyautatawa shine kishiyar muzantawa in all aspect. Musulunci ya koya mana mutunta kai, kyautatawa kanmu, ya kyautata, ya nuna mana kyautata ubangijin da ya halicce mu, dabbobi waɗanda ba musulmai ba duka. Ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mutas. A cikin tarihi mun san matan da saboda kyanwa za ta tafi jahannama, amma tana sallah, tana zakka, tana komai da kika sani, amma don muzantawa dabba kyanwa za ta tafi wuta. Mun san lokaci Bani Isra'il da aka bada labarin wata mata bata ba daina karuwancin ba, karki ɗauka ta daina karuwancin, bata daina karuwancin ba, ba daina karuwancin ta yi ba, a'a, karuwa ce lokacin, amma dai Allah ya sanya mata tausayi a zuciyanta. Ta zo za ta sha ruwa, ta ga wata karya ita ma ta zo za ta sha ruwa, ta duba irin yadda take ji, ita tana jin kishin ruwa, ga wannan karyan ma tana jin wannan kishin ruwan. Sai ta ga ta tausaya wa karen, ta nema takalminta, ta hada da ɗan kwalayenta, ta yi wani irin guga, ta jefa, ta ba wa karyan ruwa ta sha. Wannan dalili saboda niyyar da yake zuciyanta da tausayin da yake cikin zuciyanta, Allah subhanahu wataala ya ba ta aljanna don wannan. Ki duba ki gani, kar ki ga kamar yau kina zuwa makaranta, kina zuwa islamiyya. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum ko walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wata'ala baya duban jikin kuna mu, baya duban kyawun, baya abinda Allah subhanahu wata'ala kawai ke duba zuciyarmu da ayyukanmu. Wayannan su ne kyautata. Duk duniya gabaki ɗaya Allah ya halittanta ne akan kyautatawa. Allah ya halittar duniya ne akan kyautatawa. Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaka la ala khulqin azim. Haka ne ko? Innaka la ala khulqin azim. Haka ya gaya masa. Wannan shine matsalar mu yau a kan kaunan mu, a ƴaƴan mu, a makotan mu, a kasuwancin mu, a mazajen mu, a komai kyautatawa shine babu. Idan muka duba hadisi, popular hadisin nan da kika sani a matsayinki na ɗaliba, a matsayina na ɗaliba, wannan hadisin da yake arba'una hadis da mala'ika Jibril, wanda hadisin da sai na Umar Allah ya kara masa yadda ya kawo, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya sanar da su addinin su, da ya tambaya me ake nufi da kyakkyautawa, sai ce ka bautata wa Allah kaman kana ganin sa. Idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Haka ne? Wannan bai covering komai da komai ba. Ka bautata wa Allah kaman kana ganin sa, idan baka ganin sa to Allah yana ganin ka. Kafin mu ce komai sai ki duba kanki, in duba kaina. Mata a tarihi a zamanin da, a lokacin babu musulunci, mace ba koman kowa bace, bata isa kira ta mace ta amsa sunanta mace ba, saboda bata isa a neme ta da aure ta mutunci ba, ba ta gado sai dai a gaje ta. Mace batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Hasali ma matan binne su ake da rai, ba a ma son su, ba su isa ba. Muna ganewa? Har lokacin Allah yana cewa wa iza bushira ahaduhum bil unsa, yace zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'in ma bushira bi, yace amin suku ala hunin am yadusuhu fi turab. Allah yace ala sama yahkumun. Lokacin kawai saboda tsabaragen rashin sanin meye, ba su san darajar halittar Allah ba, domin ba su san Allah ba. Idan aka ce wa mutum yanzu gashi nan mun zo nan waliman suna ne ya zo, na yi imani da Allah malam idan za a haifa masa mata 20 30 Allah ya bashi zai murna, domin ba siyan su yayi ba.
Ba dabararsa ba ce. Yau matan ne a nan masu sa masa albarka. Yana da mahaifiya mace, yana da ƙanne mace, yana da 'ya'ya mata, yana da ƙanwa mace, yana da yayu mace, yana da abokan business mata. Ko to su idan aka musu albishir da cewa yau an haifar masa mace, idan yana cikin mutane fuskansa za ta tsurnuke, baƙin ciki zai yi, rasa yadda zai yi, ya tashi daga cikin mutane ya je yana kullawa a rai: wannan macen da aka haifa mun, in ci gaba da wulaƙanta ta da tozarta ta da muzanta ta inda aka saba, ko kuma wannan mace in je in binne ta da rai ne? Makoman ai ta yi muni. Haka ne? Da musulunci ta zo sai ta ce, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Sai Allah ya ce, ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce, wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka ne? Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wa? Shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Now, maganan kyautata wannan da ake yi a matsayinki na 'ya musulma, subhanallah.